Labaran mako. Za a fara taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo ranar Asabar mai zuwa. An yi kira ga masu zuwa taron Ayyamu su san irin abincin da za su na ci. An buɗe makarantar matan aure ta Jama'atu a yankin birnin Gwari. Kaɗan daga labaran da muke ɗauke da su kenan a wannan mako. Jama'a, assalamu alaikum ya ƙaunar na Jamul Huda, wato shugaba jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Barkan mu da sake haɗuwa da juna ta cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda ta cikinsa muke kawo muku labarai da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shiri yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sidi da Zifi na Sidi ɗan bata ɗan jaridan ma'aiki, shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗa Hakabo, ni ne zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi, 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan August shekarar 2026 miladiya. Yau taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo saura kwanaki 6 kacal, abin fa ya zo masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan za a ci gaba da shirye-shirye, Allah ya sa a fara lafiya kuma a gama lafiya, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Ranar Asabar mai zuwa, 16 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya yi daidai da 29 ga watan August, za a fara gabatar da taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo na wannan shekarar ta 1448 shekarar 2026. Kamar yadda aka saba duk shekara, ana kwashe kwanaki 3 ana gudanar da wannan taro na Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wurare daban-daban na Najeriya da sauran ƙasashen waje suke halarta. A wannan shekarar taron zai kama a ranakun Asabar da Lahadi da kuma Litinin. Ranar Talata kuma ita ce ranar hawan takuta a birnin Kano. Ana gabatar da taron a ƙofar gidan Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo, wanda yake a unguwar Kabuga Jambulo First Gate a ƙaramar hukumar Gwale, jihar Kano, Nigeria. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin. Anan kuma an yi kira ga masu zuwa taron Ayyamul Muhammadiyya su san irin abincin da za su na siya su ci, musamman a yayin gabatar da taron, domin gujewa cin abin da zai lalata wa mutum ciki. Wannan kira da jan hankali ya fito daga bakin mataimakin shugaban 'yan medical na Jama'atu na ƙasa baki ɗaya, wato Dr. Ahmad Abubakar Jarkobo.
Assalamu alaikum warahmatullah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku fatan alkhairi da kuma barka da shigowa wannan wata, watan alfarma, watan maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlan bisharil maulidi zakarna bil mahtadi asal usul sayyidi habibina al-mubajjali. A wannan lokaci zan yi magana abin da shafi harkar lafiya. Zan ba wa 'yan uwa masaya shugaba sallallahu alaihi wasallam shawarwari a taƙaice abin da ya shafi harkar lafiya. Lallai wannan lokaci, musamman lokacin maulidi namu na Ayyamul Muhammadiyya ya karato, so zan ba wa musamman bakin masu shigowa da kuma ma duka 'yan gari da sauran kowa da kowa. Lokacin maulidi idan aka zo, don Allah 'yan uwa, musamman baki, idan aka zo ana samun cases na rashin lafiya, musamman irin yawan gudawa, zazzaɓi da sauransu. So lallai yawanci abin da shafi lafiyar mu, yawanci abubuwa da muke ci ne. To ka saba garin ku baka saba cin wani abinci, kamar misali a ce kamar ko gurasa ko wani cincin ko wani abu, sai ka zo nan ka zo da dare kana jin yunwa, kawai ka siya, ko mai sanyi ma ka samu ka siya, ko kuma inda ka siya din ba tsafta, sai kawai ka siya ka ci saboda kana abin nan baka da option. To lallai mu kula da abin da muke ci da muka zo lokacin Ayyamul Muhammadiyya, mu kula da tsaftan abincin da za mu ci, mu kula da tsaftan ma wanda za mu siya wurin sa. Sannan Allah mun za mu siya mu samu abu mai zafi, abu mai dumi kenan nake nufi, yana taimakawa wurin digestion na abincin da muke ci insha Allah. Bayan haka,
Sannan a ƙarshe ya ƙara jan hankali ga mutane su san irin abin shan da za su na amfani da shi.
Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mun kula da abincin da muke ci, sai mu kula da tsaftan abin da muke sha, ma'ana ruwa. Tabbatar muna shan ruwa sosai, kuma ruwa mai inganci, mai tsafta. Akalla rana ana buƙatar mutum ya sha ruwa kofi 8 zuwa kofi 12 saboda kula da kuma kariya ga lafiyar jikinmu. Daga ƙarshe zan yi magana akan abin da ya shafi tsaftan yanayin taɓa ruwa. Dan Allah yan uwa, musamman a wurin maulidi, wurin Ayyamul Muhammadiyya, tabbatar da a je inda aka tanada, ma'ana akwai gidan wanka can ta layin gate 2 ɗin wurin yan kaji, nan ake zuwa na maza kenan, mata kuma ga nasu cikin gida. Ba kyau mutum a dinga taɓa ruwa ko ina, musamman ba haya, saboda yana kawo disease transmission, yaɗuwan cututtuka. To wannan zai taimaka sosai idan muka kula da wa'annan wuraren insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya sa a yi maulidi lafiya. Mai magana Ahmad Abubakar Jarkobo, mataimakin shugaban masu kula lafiya na Jarman. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jan hankali daga ɓangaren medical kenan, da fatan al'umma sun ji kuma za su kiyaye, domin lafiya ita ce uwar jiki kuma sai da ita ake komai. Allah ya kiyaye mu alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani labarin kuma, an samu kimanin ƙananan hukumomi guda 10 waɗanda aka kafa Jama'atu a jihar Zamfara. Mun samu wannan labari daga wakilin wannan shiri na Zamfara, wato Yusuf Abdullahi, kamar yadda za ku ji daga bakin shugaban Jama'atu na jihar Zamfara, wato Malam Yakubu Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya Annabi na faɗin duniya baki ɗaya ƙarƙashin Jama'atu Ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lallai alhamdulillah, alhamdulillah, mu Jama'atu Ahbab Rasulullah reshen Zamfara State ba abin da za mu fara yi ma Allah sai godiya gare shi da hamdala, domin nasarori da ci gaba da ake ta samu a ƙarƙashin wannan tafiya wadda take ta yaƙi da nuna wa samari mahimmancin soyayya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma cirewa samari irin dauɗa ta zafin aƙidanci, wanda ƙarƙashin wannan tafiya ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, da fahimtar juna baki ɗaya a cikin ƙarƙashin tuta addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. To mu dai a ɓangaren mu ci gaba kam sai dai godiya ga Allah. Dalili a nan shine, yan uwa, kamar yadda kowa ya sani, duk inda wannan tafiya ta isa ba abin da ake samu sai ci gaba, domin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan ko ina suna jiran irin wannan tsari na wannan tafiya domin su karɓa hannu biyu, wanda tun muna wuri ɗaya dunkule har aka fara ɗaya ɗaya ɗaya. Yau alhamdulillah ƙarƙashin wannan tafiya a Zamfara muna da local government 10, wanda kowane wuri muna da wakilai, wanda ƙarƙashin haka da ci gaba da muka samu duk wata na Allah mukan haɗu meeting wallahi mu tattauna abubuwa masu muhimmanci ƙarƙashin wannan tafiya. Wannan ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya gare shi. Wanda hallau ɓangaren media, ɓangaren guard, ɓangaren shu'ura'u, kowane ɓangare muna da wakilci mai kyau, wanda a waɗannan wakilai duk abin da wannan tafiya ta zo da shi na tsare-tsare ba abin da ya kasa ko ba abin da suka yi baya a ƙarƙashin tafiyar da wakilcin da suka yi a wannan bangarori. Haka sauran memba baki ɗaya game gari su ma kowa yana ƙoƙari, kuma kowace local government muna da ciyaman mai wakiltar wannan wurin, wanda alhamdulillah mukan samu information na ci gaba da motsi da wannan tafiya take yi duk wata na Allah. Wannan ba ƙaramin nasarori muka samu ba a nan, domin abubuwan suna da yawa, muna da kakkatsawa ne muna faɗa. Sannan kamar yadda kowa ya sani, yanzu ƙarƙashin shirye-shiryen ayyamu da ake da shi ba abin da ya rage mana inda dai jiran lokaci insha Allah, tun daga ɓangaren dai neman masu tafiya da masauki da komai dai wanda ake yi ƙarƙashin shirye-shiryen ayyamul muhammadiyya, gaskiya ba abin da ya rage mana na shirye-shirye sai dai fatan Allah ya nuna mana lokaci alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wakilanmu kuma na ƙarƙashin wannan tafiya Jama'atu Ahbab Rasulullahi na Zamfara, wallahi ba mu da komai da za mu yi masu banda godiya da kuma fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, jama'atu ta duniya baki ɗaya, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Baban mu Sidi mai da ya dora mu a wannan tuta, shi ma da Annabi ya bashi wannan tuta, Allah ya bashi wannan tuta, ba mu da abin da za mu yi masa sai godiya kuma da fatan Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya da ƙarfin gwiwa ƙarƙashin wannan aiki da ya ɗauko, wanda a wannan zamani wallahi ba mu san abin da za mu faɗa ba, sai dai shawara ta ga jama'atu na duniya baki ɗaya, kowa ya tsalkace zuciyarsa ya riƙe wannan tafiya. Ba kai tunanin kana yi ma kowa aiki, kai tunanin cewa alkhairi ne ya same ka mai girman gaske. Allah ya bar mu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Yakubu Umar, chairman Jama'atu Ahbab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jihar Zamfara da kewaye baki ɗaya. Allah ya bar mu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban Jama'atu na jihar Zamfara kenan. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Idan kun shiga sai ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin ayyukanmu. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan.
Da ko naka an haunawa, Annabi zami wa hawa.
Ko da ka aunawa, Annabi zami wawa. Ko da ka aunawa, Annabi zami wawa.
Ko rabu nake sawa, Allah ƙarin dacewa, yo baitoci da yawa, Annabi zami wa hawa.
Ko da ka aunawa, Annabi zami wawa.
Lanin ka salatinka, masanin da ya gane ka, ta tawaga ƙarshen aika, zaɓaɓɓe daga zaɓinka.
Ko da ka aunawa, Annabi zami wawa.
Na sanya har sahaba, bar su ba zan ƙyale ba, yaban su ma ban fara ba, ban san ranar ƙarshe ba.
Ko da ka aunawa,
Rabbana.
Ko da ka aunawa, annabi zami wawa.
Nisharin baka huta ba, da ka zo baka zauna ba, wayan ba bai samu ba, rabo kake baka ɓoye ba.
Ko da ka aunawa, annabi zami wawa.
Da na gaida uban gayya, wato inda nake koya.
Allah ya ƙara jaddada rama a gare ka masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatar masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ƙara ƙara shiri domin takuta har ta zo. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. An buɗe makarantar matan aure ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a garin Gwanda a Kazage Road da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Mun samu wannan labari daga shugaban Jama'atu na Birnin Gwari kuma sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Kaduna, wato Malam Nura Sarkin Yaƙi, inda ya ƙara da cewa an buɗe makarantar ranar 1 ga watan Rabiul Awwal ƙofar gidansa, kuma matar Malam Nura tana daga cikin masu koyarwa a makarantar. Muna addu'ar Allah ya bada nasara kuma ya sa al'ummar musulmai su amfana, amin summa amin. Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam reshen ƙasar Sudan ƙarƙashin jagorancin Khalifan Maulana Sheikh Sharif Sani Tambulo, wato Sheikh Awal Husaini, sun gabatar da gagarumin maulidi a garin Garuwa, kamar yadda za ku ji daga bakin Sheikh Awal Husaini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyiduna wa nabiyuna Muhammad bin Abdullah. Yan uwa masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna san barka, muna murna da wannan shekara mai alkhairi da Allah ya kawo muna, da wannan maulidi, wata na maulidi da Ubangiji Allah ya zai ke mana da shi. Allah ya cika lada wa Ubangiji Allah sarkin sarauta dora kan mai zakin hasanat. Yani je mun samu gagararren maulidi a Garuwa na Jama'atu Ahbab Rasulullahi, garin su Malam Ibrahim, muna ce mai yaya, su Malam Adam, su Malam Ishaq Muhammad da shi da mataimaka ne duka. To nan dai kai Garuwa kakkace ka haɗa kowa duka, an haɗa kai da Garuwar da Tarfa da yake uwa ɗaya ce uba ɗaya, haka an haɗa kai an kai sha'ani na Rasulullahi sosai. Ubangiji Allah cika lada, kuma sun ɗago gaisuwar su gaba ɗai ga Sayyidi Maulana Sharif Sani, sun ɗago ta gaba ɗai ga Ahbab Rasulullahi, sun ɗago ta gaba ɗai ga Jama'atu Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana suna murna, muna murna. Ubangiji Allah ƙara cika mana lada, Ubangiji Allah kewayo mana shekara da alkhairi. A nan ne a Garuwa muka yi wannan gagarar maulidi, kuma an yi farin ciki. Ubangiji Allah dora kan mi za hasin hasanat ya Ubangiji Allah sarkin sarauta. Ni ne naku Awwal Husain Sudan, Khalifan Baba Sharif Sani. Ubangiji Allah ya biya buƙata, Allah dora mu kan abin da ake niyya. Amin summa amin.
Shugaban Jama'atu na ƙasar Sudan kenan. An tanadi gidan wanka kyauta wanda masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi amfani da shi a yayin taron Ayyamul Muhammadiyya na wannan shekarar, kamar yadda aka saba duk shekara. Bana ma akwai gidan wanka wanda aka tanada domin biyan buƙata na maza. Gidan wankan yana nan a Jambulo Second Gate, layin yan kaji. Idan mutum ya je wajen ya yi tambaya za a nuna masa, kuma duk abin da mutum zai yi kyauta ne. Su kuma yan uwa mata akwai nasu a cikin gidan Baba Sidi ɓangaren makaranta. An yi wannan tsarin ne domin kada ana biyan buƙata inda bai dace ba, kuma kiyaye lafiya al'umma baki ɗaya. Ana kira ga masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zuwa gidan wanka don gabatar da uzurinsu, kada suna ba haya a ƙofar gidajen anguwa. Yanzu kuma za mu je ɓangaren amsa tambayoyin masu sauraro, inda a wannan mako za ku ji amsar tambayar da wani bawan Allah ya turo, inda yake tambaya akan idan ya zo masallaci sai ya ga an idar da sallah amma akwai wanda zai rama wasu raka'o'i, shin zai iya bin shi? Ga amsar wannan tambaya daga bakin shugaban kwamitin da'awa na Jama'atu, wato Malam Siraja Nasiru.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musu Allah ne mana barka da tashi, da fatan mun tashi lafiya, ya soyayya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya kara mana. To kamar yadda mai tambaya yake tambaya akan mutumin da ya shigo masallaci, lokacin da ya shigo liman ya riga ya yi sallama. To bayan liman ya yi sallama sai da mana an samu masabukai. Idan aka ce masabuki shine wanda aka gabatar da wani abu a cikin sallah kafin ya zo, ma'ana liman ya yi raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko uku, sai ya zo ya samu wani abu daga ciki, to shi ake kira masabuki. To tambayan da mai tambaya yake yi shine, shin shi da ya zo yanzu bayan limami ya sallama, wannan masabukin ya tashi zai ciko sallansa, zai iya jonuwa da shi su yi jam'i tare? To a hakikanin gaskiya mu a mazhaban mu ta Malikiya ba a wannan. Masabuki mamu baya bin mamu sallah, babu yadda za a ce kwandasta ya ɗauki kwandasta, kaga babu inda ma zai saka shi. In ka ɗauka a mota ne sai kaga aka ce wannan kwandasta ne, za ga wajen zaman sama ɗaya ne, wani lokacin ma rasa gun zaman sai yake, sai dai ka gan shi a tsaye a bakin ƙofa.
To kaga mamu baya jan mamu, ina nufin masabuki baya jan masabuki sallah, dole sai dai tayar da sallarsa daban, sai dai shi in wani ya zo ya iya jonuwa da shi tunda bai samu wani abu ba. Sai dai abin da malamai suka yarda da shi, idan da ya zo lokacin limami bai yi sallama ba, sai niyya, sai ya zauna aka yi zaman tahiya da shi ba tare da ya samu raka'a cikakkiya ba, to wannan in ya tashi to wani zai iya jonuwa da shi tunda bai samu raka'a cikakkiya ba. Anan kaga ko da kabali ce ko ba ta kama limamin, ba ta shafi shi wannan wanda bai samu raka'a cikakkiya ba, illa zaman tahiya ya samu ko bayan an dago daga ruku'u ya zo ya joni biyu. To ina ganin da insha Allah rabbi bayanin ya fita. Mu a mazhaban ba a haka, amma daga cikin mazhabobin akwai wanda sun yadda ka iya bin mamu, ina nufin masabuki ya samu raka'a ɗaya ko biyu ko uku, to ka iya bin sa ya maka limanci. Allah ya samu dace. Abinda aka ji daidai wannan min Allah, wanda kuma aka ji kuskure daga gare mu ne, Allah ya dace da mu baki ɗaya saboda ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da fatan masu irin wannan tambayar sun ji kuma sun amfana. Duk mai wata tambaya zai iya turo akan wannan lambar kamar haka: 08140965575. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ɗauko hadisan daga littafin Tuhfatul Jambalawiya wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. An Abi Musa radiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ayyul muslimi afdalu qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Akhrajahu al-Bazzar fi musnadihi. An karbo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yace an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce da manzon Allah ayyul muslimi afdalu, wane ne a cikin musulmi mafifici, wane ne mafifici a cikin musulmai? Wannan tambaya ba wanda ya dace a yi wa sai Annabi, kuma babu mai wannan amsa sai Annabi. Cikin karamci suka tambayi Annabi, musulmi ba lallai ya zama duka ɗaya ake ba, amma wane ne mafifici wanda ya fi wani kusanci ko daraja a gurin Allah? Sai Annabi ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin da ya fi kowane musulmi falala a gurin Allah shine musulmin da musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. A kusa kusa ma'anar wannan magana shine musulmi yadda muke ankon mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, Allah mu ɗaya, Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, kamata ya zama mu tashi tare, mu tafi tare, mu tsira tare. Kada ya zama musulmi zai zagi musulmi. Shi ma'anar kuɓuta daga harshe shine bakan magana, bakan magana, wato aibatawa, zagi, cin mutunci da hantara duk ba naka ba ne. Idan har kana iya aibata musulmi ko ka ci mutuncin su ko zarafin su ko tona musu asiri da harshenka, to kai ne kuma baya a cikin musulmi. Musulmin da yafi kowanne daraja shine wanda yake iya kau da kai, ya ɗauke, ya afuwa, baya aibata musulmi da harshensa ko kuma hannunsa. Hannu ka shine abin da ya shafi duka, kisa, yaƙa. Kada ya zama a samu musulmi ya riƙa nufar musulmai da munanan abubuwa. Idan ka zama haka, ka zama musulmai sun kuɓuta daga harshenka da hannunka, to kai ne mafifici. A ɗauka cewa zuciyarka tana da zafi, bakinka yana da kaushi, to ka ɗauke kai, ka yi afuwa ga musulmai. Ka kalli alfarmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yi afuwa ga musulmi. A ɗauka cewa hannunka zai iya yin abubuwa na yaƙi ko suka ko kisa ko wani abu, to ka ɗauke kai ga musulmi. Daga ran da mutum ya kame ya ƙi cutar da musulmi, to lallai ana sa rai wanda ba musulmin ba ma zaka zauna da shi lafiya. Allah ya saka wa Annabi da alkhairi, ya ƙara mana san annabin rahama, tabbatar da mu cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Spikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. A nan kuma muka zo ƙarshen shirin na wannan mako. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri ɗan bata ɗan jaridar ma'aiki shi ne shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na ɗaha Kabo da na gabatar nake cewa bi salam, sai mun haɗu da ku a filin taron Ayyamul Muhammadiyya. Allah ya kawo ku lafiya masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.